Daular Usmaniyar amma da sabon tsari.
Haka.
To menene zai tabbatar da wannan sabon tsarin? Me zai faɗa ma ƙasashen musulmai su yadda da shi da irin waɗannan? Kaga abin da ya faru da 'yan Rohingya ɗin nan, ba ƙasashen musulmin da suka fi so suka yi magana sai shi.
Sai Turkiya.
Ya kai wannan. To ya gwada wannan ya ji daɗi. To bari ya shigo a Afirka ya ga Libya me za a yi mata. Duk da duk wannan abin da ake yi neman suna ne da kuma neman gurin zama, amma ba shi ke nufin za a kawo ƙarshen matsalar Libya ba. Kamar bishiya ce ana karkaɗa ganyen, ga jijiyoyin can a ƙasa ba a iya sare su ba. Kowa ya san inda matsalar Libya ta fara. An san in ana so a magance matsalar Libya ba za a kai gobe ba, za a iya magance ta, amma ba a gama ɗiba ganimar da ake ɗiba ba. Su kuma ƙungiyoyin da suke faɗa da juna har yau dama makamin za a ba su a ɗiba waɗancan wancan man fetur ɗin da ake da shi da kuma zinarin da ke wajen kafin ƙasar ta rabu ƙasa gida biyu don ta kama hanyar haka nan.
Kuma Ungogo mai shan ƙarfe da zaka
To, watan a gurguje kamar da watan kusan shi kaɗai ne ƙasar da ta rage take magana akan musulunci yanzu a Turkiya. In ka kula yi magana akan Rohingya da aka kashe abin nan a Egypt, wannan
Ina ka manta ma da faɗi tashin da aka rinka yi tsakaninta da Isra'ila lokacin ta shirin kai kayan agaji wa Falasɗinawa.
Falastinawa. Sannan kuma kashe wannan shugaban Ikhwanul Muslimin, wannan shugaban ƙasar Egypt da ya rasu,
Mursi.
Mursi, Muhammad Mursi, in ka kula ai sai da suka yi masalla a Turkiya, sai da suka yi masallatin gani, kuma ya ce ya mutu a matsayin shi. Kuma da ya tashi kai sojojin nan, yanzu ba ƙasar da ta zo ta fito da rahotanni daga ƙasar a muryar gwamnati irin ƙasar Egypt. A jiya Federal Minister of Foreign Affairs.